Amma duk wanda ya fara farin gemu, ya fara sha kai shekara 60, kuma kullum a salibin cuta da murɗiya da mugunta take kansa, kaga wannan ai tir da shi kenan. Ba za ka ce tuba, sai dai ka ce tir da wannan, bi isa tir da shi. Shi yasa wannan ne zaka ga sirrin magabata, da mutum ya kai shekara 60 sai su yanke. Shikenan, magabata da yawa sun bar harkar duniya, duk wani abu na kwamacalin duniya sun yi bayi bayi da isa, suna masallaci. Mutum ya shekara 20, ya shekara 10, bai taɓa fashin kabbara harama ba a sallah biyar a cikin masallaci, bai taɓa fashin kabbara ta kabiratul ihram ba, ba ma wai ya rasa sallah ba, bai taɓa fashin takabiratul ihram ba shekara 20, 30, bai taɓa fashin azumi ba, ya yi saukar alkur'ani wanda bai san kanta ba. Saukar kala-kalar sauka, za ka ga magabata suna da kala-kalar sauka. Akwai saukar bayan asuba, kullum izu uku uku nake karantawa, ko izu biyu a wata ɗaya nake sauka in ka lissafa ta. Akwai saukar bayan sallah azhar, shi kuma in nayi azhar, nayi la'asar, nayi magariba, nayi isha'i, ina karanta izu ɗaiɗai, kullum izu 4. To ita ma wannan da saukarta daban ana ɗauka. In ka ɗauki kuma saukar in na koma isha'i cikin gida kafin in kwanta ina karanta izu 2 a wata ɗaya, ita ma tarihin saukarta daban. To in ka ɗauko wannan saukukunan sai ka ga sun tafi saukar bila haddin. Kullum sun lissafa kansu sallah, a karatun alkur'ani, duk wani abu da zai musu matsala a rayuwarsu, su ƙara shiga wani kwamacala na kasuwanci, na siyasa, na mulki, sun bar shi. Saboda yanzu jikinsu ya fara faɗa musu fa, Allah ya ma ta gomashin da ya tsayar ya baka shekaru 60, 70, ba don komai ba, komai naka na dawafi, duk abin da zai ingiza ka kai saƙo ya yi sanyi, ai chance ne Allah ya baka. Amma lokacin da kake matashinka, duk wani dawafi, duk wani abin da zai sa kai saƙo, ka burge, ka fantama, ka buɗa, a yi gasa da kai, ɗanɗanonka yana kansa, ka ci abin da kake so, ka ji zaƙinsa, ka ci ɗaurinsa, ƙarfin jima'inka yana nan, ƙarfin ganinka da ganin duniya da menene yana nan, to kuma ka tafi. Tun ba ruwanka da gilas, ka fara sa gilas, sai idan sai an yi mar komai, ka fara turi komai. To ai wannan shine yanzu ya kamata ka saduda. Me kuma na ciwa-ciwa a kasuwa, me za ka ci kuma? Me kuma na neman mulki? Kuma mulkin da kake nema ba don ka zo ka yi sacrifice ba, ka yi kafarar abin da ya wuce, kama ce wani allowance ɗinka ka sadakar wa gidan marayu kaza, wani kaza ɗinka ka yi kaza, kana ka shiga mulki don ka gyara, kuma ka shiga mulki don ka daɗa cuta. To wani irin sakarci ne? Babu hankali kwata-kwata a cikin lamarin. Kana tunkarar kabari wanda in aka baka takarda da biro ka rubuta abokanka da suka wuce, sai ka cika full ka juya. To ashe kenan wannan bishiyar in ta samu abin kirki, mutum shekarunsa suna ja, to imani ne yake ƙarfi, ɗaukaka ce take ƙaruwa, kusanci.